Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar kuma yadda aka riga da aka sani, bunƙasa sha'anin kiwon lafiyar jama'a, inganta harkokin ilimi da samar da ruwan sha na daga cikin riba ta dimokuraɗiyya da ake ƙidayawa ƙarƙashin kowane shugaba mai cikakken iko da ma dukkanin wani wakilin al'umma, walau a zauren majalisar dattawa ko kuma ta dokokin tarayyar wannan ƙasa. Waɗanda kuma aka ce kamfarsu ce ke mai shewa da ci gaban kowace al'umma hannun agogo baya. A wannan ƙarni na 21 da sauran ƙasashen duniya tsaran Najeriya suka yi mata fintinkau a fannin ilimin kimiyya da fasahar ƙere-ƙeren zamani. Ko da yake masana masu idanu a fagen siyasa da jagorancin al'umma fiye da saushurin masaki sun sha shelantawa cewa gidogar rashawa da cin hanci da akasarin masu riƙe da madafun iko ke shiryawa ta an yi ba a yi ba an yi, musamman ɓangaren gudanar da ayyukan mazaɓu da aka fi sani da constituency project. A nan ne ake tsallan baɗaken ɓatan bakin zaren da ke faman warware tufkar da magabata suka yi. Wataƙila kuma hakan ne ya zama dalili cikin dalilan da ya sanya hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta anna EFCC ta buƙaci 'yan Najeriya da su dinga bibiyar ƙwaƙwafin yadda ake tasarrafi da maƙudan kuɗaɗen da ake antayawa a cikin daftarin kasafin kuɗi da zummar gudanar da ayyukan mazaɓu, wato constituency project, domin zayyana mata idan har sun tashi layar wata badakala da aka yi. Ita kuma duk wanda ta tabbata ta same shi ya ci yaɗin mage a latilas ta sa shi ya yi amansa. Shugaban hukumar ta EFCC Mr. Olaolu Kayode shine ya bayyana hakan a lokacin wani taron tuntuɓa gami da ƙarawa juna sani tsakanin masu ruwa da tsaki a yaƙi da harkokin rashawa da cin hanci a Najeriya da ya gudana. Inda kuma ya ce tunda ya zama tamkar kan ɗaki, yaƙi da cin hanci da rashawa ba iya EFCC ba ce kaɗai ya kamata ta ɗaura ɗamarar yinsa ba. Akwai buƙatar gudunmawar ɗaiɗaikun al'ummar wannan ƙasa ta yadda watan wata rana idan aka yi nasara a yaƙin, kowa da kowa zai amfani ganimar. Da yake ƙarin haske dangane da abin da ya fuskanta game da ayyukan mazaɓu, wato constituency project, shugaban hukumar ta EFCC Olu Kayode ya ce an tsara su ne domin magance buƙatun dukkanin al'ummomin yankunan da ke da wakilci a tagwayen zaurukan majalisun ƙasar, amma kuma wani tudu wani gangare sai ake samu wakilan nasu suna yi musu ɗungushe. A don haka tilas ne a tabbatar waɗanda aka tsara abin domin su suna cin gajiyarsa. Waɗannan batutuwa da shugaban EFCC ya furta ga alama ya yi wa wasu daga cikin 'yan siyasa famin taban jiƙaƙƙiyar da ke akwai tsakaninsu da waɗanda suka tura wakilcin, bisa zargin cewa sun bar jaki suna dukan taiki. Hasali ma ba wai iya rashin gudanar da ayyukan mazaɓu ba ne kaɗai, hatta wajen kawo ƙuduri ma ba su da wata afana, kurum zaman ɗumama kujera suke yi a majalisar. Daga cikin masu irin wannan ra'ayi dai akwai ɗan gwagwarmayan nan Kwamarad Aminu Muhammad Adam na jam'iyyar Labour Party da ya zo ɗauke da kalaman ƙalubalantar salon wakilcin sanatan Santoriyar Arewacin Kano, da ya ce yana mamakin dagiyar mai jakko ma duk da ya sani sarai kifi na cikin ruwa yana kallon sa.
Ƙalubale ga Sanata Barau da 'yan barandarsa wanda suke masa so irin na raƙumin yara. Kasan shi so irin na raƙumin yara, garken raƙuma ne za su taho, yaro yana gana can amma bai sai ya matsa kusa da shi ba. Daman shi ta kasan tafiyar Barau zargi ya yi yawa, sai buƙata ta taho. Idan ba buƙata ta taho za a ci ta ɗebo mutane. To amma buƙata tana ta biya sai a neme shi a rasa. Misali, sanda yake so zai koma sanata wannan karo na ukun, ai kaga wata rigima G7 ta biya aka ɗauko, aka dinga rigima, wata 'yan midiya suka ƙi bin tsarin Ganduje, ba a ba su wannan 500 biyar ba, nan kuma suka zo aka sake su a igiyar ruwa, tun da buƙatar su ta biya ba kuma ganin sa ba. Banda wannan, Barau yana zauren majalisa lokacin Buhari, ai an kawo tsari na riga settlement wanda za a yi wa Fulani inda za su dinga kiwo da sauransu. Abokan zaman mu suka fito suka dinga adawa da abin. Me isa bai tashi ya kalubalanci abin ba?
Sannan akwai mutanenmu da suke kai dabbobi kudancin Najeriya, haka ake tare musu kaya, a yi musu abubuwa marashin jin daɗi. Bai tashi ya kalubalanci abin ba, sai yanzu da buƙata ta taho shikenan kuma a zo ana taro mai kama da taron tsintsiya ba shara. Kuma Barau, ni abin da ke bani mamaki, tafiyar inda ta gidan Barau ce da mai PhD da ɗan jagaliya, dukkan tunanin su iri ɗaya, domin tafiya ce ba ta aƙida ba, tafiya ce ta buƙata. Daga sanda aka rintuma shi da ƙasa sai ka neme su ka rasa.
Amma aka ce saboda ƙoƙarin da yake yi wajen kawo ƙuduri da kare martabar yankin da suka tura shi wancan zaure, ana ganin ma ba wai wakili ne na mutanen arewacin Kano ba kaɗai, a'a, wakili ne na mutanen arewacin Najeriya.
Yana wakilcin arewan aka dinga lafta ƙasar bashi, yau ta kai ta kawo an lalata kuɗin ƙasa, ba su da daraja. Yanzu akwai aiki na yashe kogin Kwara da jiragen ruwa su dinga zuwa arewa. Me yasa bai tashi ya tabbatar da an aiwatar da wannan aikin ba? Ai bai dace zauna wasa da hankalin mutane.
Amma idan kana ƙalubalantar iya shi kaɗai kawai, wani zai ce anya babu wani abu ƙasa tsakaninka da shi, tunda dai ba shi kaɗai ne sanata a jihar Kano ba, kuma ba shi kaɗai ne sanata a arewacin Najeriya ba.
Ni ba abin da ya tsare min, kawai dai a matsayinsa wanda ya daɗe a majalisa tun shekara ta 2015 yana zauren majalisa na aka dinga lafta ƙasar nan bashi. Aka zo filin jirgin saman Malam Aminu Kano na farko shine filin jirgi na ɗaya a Najeriya. Yana majalisa aka jinginar, sai wa'annan sababbin muka ji sababbin 'yan majalisar da suka shiga muka ji na Kano ta Kudu ya taso da magana. Yana nan me yasa bai tashi ya kalubalanta ba? Domin 'yan kudu tashi suka ce ba za a sai da na Lagos ba. Kaga Barau bai wakilce mu ba. Dan haka a dinga turo 'yan baran da 'yan tamore a siyasa su zo suna wasa da hankalin mutane. Kano an huce wannan babu.
Comrade Aminu Muhammad Adam na jam'iyyar Labour Party mai hamayya da gwamnatin APC a tarayyar Najeriya. Gwamnatin APC dai, kamar yadda masu ganin wallanta suka sha faɗi kuma suke ci gaba da faɗi har kawowa ya zuwa yanzu, ita ce ta jefa talakawan ƙasar nan cikin halin la'ila ha'ula'i na tsadar rayuwa. Har ma a wannan ƙadami da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen gwamnan jihar Edo ranar Asabar 21 ga watan nan na Satumba, ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, babbar mai hamayya Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ke jan hankalin al'ummar jihar da cewa kada su yi kuskuren ɗaukar yatsan su dangwala wa jam'iyyar APC domin kaucewa shiga tsaka mai wuya irin wanda ta jefa 'yan Najeriya a ciki. Wazirin na Adamawa Atiku Abubakar ya bayyana hakan ne a shafinsa na X, inda kuma ya shawarci mazauna jihar da su zaɓi ɗan takarar da ya cancanta wanda zai iya kai jihar tasu zuwa ga tudun mun tsira. A cewarsa, APC ta saba yi wa mutane roman baka lokacin yaƙin neman zaɓe, amma idan buƙatar ta ta biya ta yi nasara, sai kawai ta sauya manufa ta dinga azabtar da al'umma. Daga bisani Atiku Abubakar ɗin, cikin wancan ɗab'antaccen rubutu da ya wallafa a shafin nasa na X, ya buƙaci mutanen jihar ta Edo da su fito kwai da kwarkwata su zaɓi ɗan takarar jam'iyyarsa ta PDP, domin shi ne wanda a cewarsa zai cire musu kitse daga wuta. To sai dai Atikun kuma a iya cewa ya yi sara akan gaba, tun daga matashi Abba Mai Walda Gidan Magina, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, ya zo yana mamakin yadda magoya bayan APC suke sirin bahanin wai gwamnatin su tana ɗawainiya da 'yan Najeriya cikin salansa na ƙarawa wancan daɓe na Wazirin Adamawa Makuba.
Ina mamaki har wani ɗan APC na jihar Kano ko kuma wanda yake a tarayyar Najeriya national wai ya dubi al'ummar Najeriya ya dinga gaya musu cewa wai APC za ta yi adalci. Tun lokacin Malam Muhammadu Buhari APC fa ta haifar wa da 'yan Najeriya komai ba. Yanzu misali ka ɗauki mai girma Abdullahi Umar Ganduje da Alhassan Rurum da Kawu, ai a siyasance ka ɓata musu, suna son su yi takara ka hana su. Yanzu saboda lokaci ya ƙure maka kana neman ya za a yi ka da shugabancin jam'iyya a zargin da muke.
Ba ganin wala Allah buƙata ce ta haɗu kuma waje guda a yanzu haka?
Ba wata buƙata. Ai mu da tsakaninmu da jam'iyyar APC sai dai alƙunutu. Domin me? Yau talaka ne zaka gan shi a hanya yana tafiya, zaka ga ya ƙyalƙyale da dariya, zaka ji ma baka yi man magana ba yana amsa. To wannan jam'iyyar ita za mu ce za mu zaɓa?
Can wani zai ce me garin gamin ka da wancan jam'iyya ta APC, kana jam'iyyar NNPP.
Bari in gaya ma wani abu. Ahmadu Bola Tinubu da a ce yana kishin al'ummar Najeriya, abin da ya faru a Maiduguri da Borno zai dawo ya jajanta musu. Amma a maimakon haka sai shiru makatau ya ƙi dawowa tarayyar Najeriya sai da ya gama biyan buƙatarsa. Kuma har yanzu a maganar da nake ji ban ci Ahmadu Bola Tinubu ko ta harkan waya ya jajanta musu ba, ballantana ya taka ya je.
Maganin jajantawa fa da kafar shi taka ya je wancan garin na Maiduguri.
Kai ka gani, ni ban gani ba. Idan kuma har abin na gaskiya ne, Lokacin da abin ya faru, ai duk wanda ya zo a sahun farko ya nuna yana tare da kai, to har sahun ƙarshe ta tabbata yana tare da kai. Kaga yanzu mu abin da take nuna, Ahmadu Bola Tinubu abin da ya same su ba a gabansa yake ba.
Ina wakilansa? Ya tura wakilci.
To su waye wakilan nasa? Shi yasa nake ga al'ummar Najeriya, ku yanke ƙauna da samun sassauci daga jam'iyyar APC. Kuma magana wai ku dinga tunanin wai man fetur za a dawo da tallafinsa, ba za a taɓa dawowa da tallafinsa ba. Domin a yanzu Ahmadu Bola Tinubu a tarayyar Najeriya da zargi mai ƙarfi shine mai last highest a harkar man fetur.
Abba Mai Walda Gidan Magina, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano. Kanan da kamar yadda aka riga da aka sani, batu mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da walankeluwa a dandalin siyasar jihar daidai wannan kadami bai wuci shirye-shiryen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 44 ba da hukumar KANSIEC ta sanya 26 ga watan Oktoba mai zuwa domin gudanar da shi, alabashi a raba wannan gaddama. Tun a makon da ya gabata jam'iyyar NNPP ta fitar da jerin jadawalin sunayen mutanen da za su yi mata takara, wanda kuma wannan ɗin ce ta kawo Kwamarat Kabiru Situwari Mun Gado ya zo yana godiya da jinjina ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ma sauran jagororin tafiyar Kwankwasiya bisa adalcin da suka yi wajen tsayar da waɗannan 'yan takara.
In yabawa mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, in yabawa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ina so kuma in yabawa ɗan majalisar mu na jiha Muhammad Bello Butu-Butu, domin an fitan mana da zakakuri a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar Rimin Gado, matashi na matasa, Honorable Muhammad Sani Salisu. Ubangiji wannan kujera Allah isa ta zama mana alkhairi, wannan kujera Ubangiji Allah ka sa ta zama mana gata a ƙaramar hukumar Rimin Gado, domin wannan bawan Allah zakakurin matashi ne na matasa mai son al'umma a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Duk inda kaga matashi yana maraba da zuwan Muhammad Sani Salisu. Alhaji, ina so in yi amfani da wannan dama in yabawa mai girma kwamishinan lafiya, namiji zakakuri, namijin gaske, kwamishinan da ya fi kowanne kwamishina aiki a jihar Kano. Ya zama dole mu yaba masa bisa irin ƙoƙarin da yake a harkar lafiya. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in yabawa mai girma ciyaman na karamar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, mutum ne na mutane mai taimakon al'umma. Alhaji, duk mutumin da yake taimakon tsarin Kwankwasiya a jihar Kano sai mun gaya wa duniya, domin wannan tsarin muke so, ba a baka kujera ka koma ka je ka taimaki kanka da dangin matanka ba.
Duk wannan ƙananan hukumai da ka lissafa, kana ganin wanda aka zaɓo su ne za su yi wa al'umma abin da ya kamata?
Ai Alhaji, duk mutumin da ka ji mun magana a kansa muna da yaƙini mutum ne na mutane kuma mai taimakon al'umma. Mu ɗauki ƙaramar hukumar Bunkure, mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya saka maka da alkhairi, domin AB Mahmud mutum ne jarumi zakakuri, tun da ya samu mukami a federal gamman yake rabon ofa kamar yana raba gyaɗa marau marau. Alhaji, irin waɗannan mutane su zaka ba wa kujera su zo su taimaki al'umma, ba mutanen da za su taimaki kansu taimaki dangin matansu ba. Alhaji, duk mutumin da aka kaji yana magana akan wannan rabe-raben mukamai, to wannan kai kai ne a yi maka laifi, dole sai ka dan amayar da abin da yake a cikin ka, amma ba wai dan ba a yi adalci ba. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba kuma bai sa baki akan wannan harka bare ka ga bakin jinin sa. Jagorori na local government su aka bawa dama su rubuto abin da suke ganin ya dace. Mu dai a karamar hukumar Rimin Gado an biya mu, an sallame mu, an taimake mu, domin Muhammad Sani Salisu mutum ne na mutane.
Kwamarat Kabiru Situwari Mun Gado, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. A salo kuwa na Juma'ar da za ta yi kyau da Bahaushe kan ce tun daga Laraba ake gane ta. Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje ya ce dan karagamar hukumar KANSIEC ɗin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a hannun Farfesa Sani Lawan Malumfashi, babu shakka ya ajiye ƙwarya a gurbin ta, tun da gashi nan yana ƙoƙarin baiwa mara kunya.
Ina yaba wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a bisa ɗaukan amana ya danƙa wa mai amana shine Profesa Sani Lawan Malumfashi. Musamman wannan profesa, in banda gaskiya da riƙon amana, tsawon shekara 10 yana hukumar kansa, Allah ya sake dawo da shi sakamakon gaskiyarsa da riƙon amana. Domin Profesa Sani Lawan Malumfashi, ta inda al'umma suka tabbatar mutum ne mai amana, in kun yi alkawari da shi ƙarfe 10, to ƙarfe 9:40 yana gurin. Riƙon amana dama iya ga alkawari, kuma musamman duk abin da zai yi yana bin shi a buɗe. Abin da zai faru sai ya kira jam'iyyu daban-daban ya ce ga abin da ake yi.
Amma ba kwa jira ku ga yadda zai gudanar da aikin shi ba, musamman a zaɓen da ke tafiya nan jihar?
Duk al'ummar jihar Kano tun da aka danka mai hukumar zaɓen nan, al'umma suke ta mai fatan alheri. Jam'iyyu ma daban-daban ƙoƙari suke su ga ya za a yi su shiga cikin harkar zaɓen.
Nan sakamakon al'umma 'yan jihar Kano suna yaba wa shi Profesa Sani Lawan Malumfashi, musamman mu kanmu yanda ya taro da mu masu magana a rediyo, ya zo abin da ya fara faɗa cewar duk abin da mutum zai yi, ya yi abinsa na tsakani da Allah, da ya rufe, banda kage, banda cin amanar mutum, a zo a baka ɗan wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, ka yi wa mutum ya rufe. Duk maganar da ka faɗa za ka maimaita ta a gaban Allah. Kamar wani mai tafsiri ma yau ya tahi daga profesa na boko ma ya koma mai tafsiri, domin duk sojojin baka wanda muke gurin sama da mutum 150, kowanne da ya nutsu, domin ba mu taɓa jin wa'azi na siyasa kamar shi Profesa Sani Lawan Malumfashi ba.
Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje, kakakin ƙungiyar Kwankwasawa masu siyar da kayan babura ta jihar Kano. Duka dai kan wannan layi na 'yan naji daɗi da ke alasan barka game da yadda gwamnatin Kwankwasiyar ke tafiya ƙarƙashin jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun karɓi bakuncin matashi Imrana da Kasoye daga ƙaramar hukumar Garin Malam da ya leko yana faɗin cewa:
In gode wa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, inda yake cika alkawari yanda ya saka wa CRC Mara take gyaran makarantu a jihar Kano. Mai girma Abba Gida Gida, ka cancanci yabo. Abin da kake, Ubangiji ya Allah, sai dai mu ce Allah raba ka da mahaifiyarka lafiya. Yanda za a ga makaranta an sa mata kujeru, an gyara ta, an yi mata fenti, wacce kwanan ta ya baye a mai da shi. To wannan, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka cancanci mu yaba maka. Kuma ina kira da 'yan jam'iyyar NNPP Portfolio Local Government a ci gaba da ba mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf haɗin kai yanda zai ci gaba da gudanar da ayyukansa lungu da saƙo. Kuma zaɓe yana nan yana tunkarowa, a fito a zaɓi jam'iyyar NNPP Portfolio Local Government. Alfarma Sayyidina Rasulullahi, za mu kwai, za mu kyankyashe kwanmu 44 Portfolio Local Government. An yi zaɓe an gama, Allah da mun ci zaɓe.
Matashin Bakonkwashe Imrana da Kasoye, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Garin Malam. Batutuwan nasa kuma na kamanceceniya da waɗanda ke bulla ta bakin Musa Muhammad Dalawa Mai Biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, da ke faɗin lallai yanzu kowa ya san jihar Kano an yi dare gari ya waye.
Muna yabawa mai girma Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ɗauko kwamishinan lafiya ya zo yake zazzaga ayyuka. Babu abin da zamu cewa Allah sai godiya, domin idan ka je asibitoci yanzu an gyara su. Ka je asibitin Murtala ka ga idda aka gyara asibitin Murtala, musamman ɓangaren emergency. Ka je sauran asibitoci na jihar Kano, ina tabbatar maka da cewa kwamishinan lafiya ya tsaya tsayin daka, ya yi ƙoƙari, ya ba da himma, ya ba da gudunmawarsa da jininsa da jikinsa. Ina gaya maka, da ƙarƙashin kulawarsa an samu duk abin da ake so a jihar Kano. Yanzu ka je asibitin Hasiya Bayero ka ga idda ake ba da magani kyauta. Saboda haka muna yabawa mai girma gwamna da ya ba wa kwamishinan lafiya ƙarƙashin sa muhimmanci a ci gaba da gyara asibitocin jihar.
Amma aka ji wa al'ummar jihar fa suna cewa duk wannan kira da kuke na cewa ana ba da magani kyauta, har yanzu bai fara aiki a asibiti.
Ina tabbatar maka, duk wanda ya je asibitin Hasiya Bayero, ina tabbatar ma ko a jiya dangina, ƴaƴana sun je sun karɓo magani kyauta. Ina gaya maka, to kawo ku ai babu abin da zamu ci wa Allah godiya. Kuma duk wanda yake zuwa asibitin Hasiya Bayero ya tabbatar da abin da nake faɗa tabbas gaskiya ne. Kai, ina gaya maka Malam Aminu, yau ka je da 'ya'yanka, ka je kai su asibitin Hasiya Bayero, ka ga idda ake kyautatawa al'ummar jihar Kano akan magani. Ina gaya maka wannan.
Banda shi wancan asibiti da kuka ce an gyara na Hasiya Bayero, ragowar asibitocin jihar Kano ba yanzu su ma fa ana ganin kamar shiru ne.
Shiru kamar yaya? Ina gaya maka, in dai ka je dukkanin wani asibiti na jihar Kano, mai girma gwamna ya ba shi kulawa ƙarƙashin kwamishinan lafiya. Ina gaya maka wannan, duk idda ka zaga, in dai asibiti ne da yake zama a nan jihar Kano, ina tabbatar maka da cewa alhamdulillah, babu abin da zamu cewa Allah sai godiya. Allah dan Annabi ka daina magana gwamnatin baya ta zo ta ragargaza lafiya a jihar Kano. Ina gaya ma, a gwamnatin ta gabata idan ka je asibitin Murtala, akwai idda idan ka shiga kai abinci ma an ce ka ci a ɓangaren lafiya, saboda Allah da Annabi sai hankalinka ya tashi. Ballantana kuma ka je wai mai neman lafiya ne yake zuwa ya samuwar cuta. Ina gaya ma, a gwamnatin ta gabata. Amma yanzu ko ina gaya ma, marar lafiya idan ya je asibiti zai samu lafiya da izinin Ubangiji.
Musa Muhammad Dalawa Mai Biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, da ke kuma dama zance ne aka ce ke tashin zance, musamman a gabar da aka yi ankon furici wanda ka iya kawo daidaito tsakanin faɗuwa da zama, ya zamana abin da yake gidan Goje shine a gidan ƙaura. Mai sauraro zai fuskanci zaurancen da zarar kalaman Yusuf Anjibadawa sun kwankwasa kafofin majiyarsa guda biyu.
Yaba mai girma gwamna bisa tsare-tsare da ya fito da su, musamman na harkar taimakon al'umma da kuma mutanen da aka wahalta wa jam'iyya aka taho da su tare. A babu shakka mai girma gwamna ya ciri tuta akan wannan fannin, musamman ka kalla tsarin aikace-aikace da ake yi a faɗin jihar Kano na titina da kuma wannan flyover da ake yi da kuma tsare-tsare na makarantu na ciyar da yara makaranta, musamman a wannan gabar da za a dawo hutu, da kuma uniform da mai girma gwamna yake ɗinka wa yara makaranta. Wannan babu shakka dama mun zaɓi gwamnatin nan don ta aiwatar mana da wannan.
Wannan rabon uniform da kuka ce, wasu al'umma suna ganin zuwa yanzu ɗaliban ba su fara amfana da wancan abinci da kuke ta ikirari ba da kuma kayan makaranta.
To ai mu gwamnatin mu kowa ya sani, magana al'umma da kake ta faɗa a cika, gwamnatin mu gwamnati ce ta faɗa a cika. An yi a baya an gani, kuma yanzu ma an yi. Yanzu idan ka kalli ɓangaren lafiya zaka ce ba a faɗa an cika ba. Yanzu ka duba ka gani, yanzu asibitutuwa na jihar Kano yanda suka ɗau saiti ƙarƙashin jagorancin wannan kwamishinan lafiya. Da wannan ma nake amfani da damar nan in gode masa. Kai mai girma kwamishina, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka tsawon kwana don mu ƙara morar roman dimokuraɗiyya ƙarƙashin wannan ofis ɗin naka mai albarka. Na ji wani labari na cewa wannan asibitin na Jakara kana so ka faɗaɗa shi. Babu shakka wannan mai girma gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinta, musamman tsari da ake yi na rabon magani kyauta. Yanzu in ka kalli wannan asibitin na Zuro, wallahi ɗan jarida, da in ka je a baya asibitin nan gani zaka yanda ka san ƙasar waje ka fita, irin yanda zaka dinga fitar da kuɗaɗe, kuɗaɗen ba lissafi a tsarin gwamnatin Ganduje ta gabata. Amma zuwan mai girma gwamna da wannan kwamishinan lafiya, yanzu asibitin nan na Zuro ɗin ka je yanda ka san kyauta za a yi maka magani, kuma specialist ne. Ai gaba ɗaya asibitin jihar Kano ba wanda mai girma gwamna bai tocin ba ƙarƙashin wannan ma'aikata ta kwamishinan lafiya. Da wannan ma nake yaba masa. Mai girma kwamishina, ina roƙonka ni ma ka ɗan gangaro asibiti na nan shaka tafi na firamare ta Badawa. Dan Allah dan Annabi, yanda kake aikin nan na ƙoƙarin faɗaɗa asibitutuwa a jihar Kano, to mu ma ka zo ko da ma ɗakuna huɗu ko biyar ne a samu na kwanciya a wannan asibitin.
Da kalaman na matashi Yusuf Anjibadawa, yanzu kuma bari mu waiwayi shugaban rikon karamar hukumar Fagge, Honorable Sha'ibu Adamu Kansila, da ya zo yana warwarar zare da abawa dangane da yadda ya ce ya yi wa sha'anin tattara kuɗaɗen haraji na karamar hukumar ta Fagge kyakkyawar tufkar da warware ta babu rana ballantana wata.
Wannan lokaci mun samu karamar hukumar nan ba ta iya riƙe kanta, muka yi ƙoƙari muka kafa wannan kwamiti wanda yake na shirin ko ta kwana kan haraji. Kuma akan wannan haraji na karamar hukuma, kowa ya sani shi kadai zai iya riƙe ta, amma sai aka waye gari harajin karamar hukuma zai ga abin ya zama watan gaririya, muka ga abin ba ma ɗauki gwamnati ba ce, abin ya zama wato wasanni. Da farko dai mun yi ƙoƙari mun ja kunnen su, kuma sun mana alƙawari, kuma sun tabbatar mana ba gudu ba ja da baya, kuma ba za su ji tsoron kowa ba akan wannan harka. Kuma lokacin da muka rantsar da su, mun ba su daga nan take da ci gaba da gudanar da ayyukansu ba dare ba rana, kowane lokaci. Kuma mun ba su cewa ba Asabar ba Lahadi, duka inda suka tabbatar za su karɓo mana kuɗaɗen wannan karamar hukuma, ba na tilas ba, wanda doka ce ta bayar, to su je su lalubo su kowace santa.
Honorable Sha'ibu Adamu Kansila kenan, shugaban rikon karamar hukumar Fagge. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa, Ahmad Habibu Musa Gwangwazo ya ɗauki sautin shirin a na'ura. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.